Barkanmu da shigowa cikin wannan shirin. Wasu da ke da alaƙa da kamfanonin haƙar ma'adanai na iƙirarin cewa ana kwasar tarin arzikin ma'adanai a ƙauyen Kurebe na jihar Niger da wasu ƙauyuka da ke kewaye da yankin. Kuma bayanai da wasu majiyoyi suka bayar sun yi iƙirarin cewa masu aikin haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba na baiwa 'yan bindiga da ke zugar Dogo Gide cin hanci don kawai su bar su su ci gaba da cin karensu ba babbaka. A wannan binciken ƙwaƙwaf na WikkiTimes da Yakubu Muhammad ya jagoranta, ya yi ƙundin bala tare da tattara bayanai na yadda aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke neman zama babbar harƙalla da ke ta'azzara matsalar tsaro a jihar Niger. To sai dai WikkiTimes ta jirkita sunaye na galibin waɗanda suka ba da bayanai a cikin wannan binciken ƙwaƙwaf da Yakubu Muhammad ya jagoranta. Hare-haren 'yan ƙungiyar ISWAP a Afirka ta Yamma da matsalar ayyukan 'yan bindiga a arewacin Najeriya kamar Dogo Gide na cikin manyan matsaloli da suka sanya yankuna kamar na Kurebe da kewaye cikin tashin hankali. Yankin Kurebe wuri ne da Allah ya albarkace shi da arzikin ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, kuma ana ganin ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ya zama ruwan dare a wannan yanki. Hakan kuwa ya faru bayan taraliya da gumurzu da aka sha tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga, wanda ya tilasta wa al'ummar yankin su tattara komatsansu domin ficewa su tsira da rayukansu. Shin ya girman matsalar harƙallar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da cin hanci da masu jidar ma'adanin lithium ke yi a wannan yanki? Wani mai haƙar ma'adanai mai suna Yeri ya tabbatar cewa 'yan ta'adda sun koma karɓar kuɗi 'yan ƙalilan daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su, saboda irin tarin cin hanci da suke samu daga masu jidar ma'adanai fiye da yadda suke samu idan sun yi garkuwa da mutane. Masu haƙar ma'adanai da ke aiki da kamfanoni daban-daban sun ce akwai wuraren da ake samun ma'adanai, kuma wuraren da ake samun ma'adanan sun haɗa da Mai Kanwa, Santali, sai kuma Dambaci. Sun ce ana samun wani ma'adani mai suna Kunzite a yankunan, ana kuma duƙunƙune su a buhunan siminti a kai wani ƙauye mai suna Udawa a jihar Kaduna. Daga nan a nufi Legas a fitar da su zuwa ƙasar China. Wakilin WikkiTimes ya gane wa idon shi yadda aikin jigilar ma'adanan ke wakana a wani bidiyo. Wani mai haƙar ma'adanai ya ce a lokuta da dama 'yan ta'adda kan ƙwace wannan ma'adani, inda suke kawo tsaiko ga jigilar ma'adanin, kuma ba sa saki har sai an faɗawa masu kamfanoni na ma'adanan ana iya ba su kuɗi da ya kai naira miliyan 5. Wasu lokutan ma ana ba su har ababen hawa kafin su saki kayan. Shin ya zama sulhu ya gudana tsakanin masu haƙar ma'adanai da mahaifiyar Dogo Gide? Mai aikin haƙar ma'adanai Yeri ya ce akwai wani lokaci da 'yan bindiga suka matsawa masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya sanya suka ziyarci ƙauyen Falalli inda aka haifi Dogo Gide, kuma aka tattauna da mahaifiyar shi. Ya ce da farko suna tsoron 'yan bindiga idan suna aiki na haƙar ma'adanai. Amma ya rantse da Allah cewa a yanzu idan 'yan bindiga sun kai 100 to ko a jikinsa idan ya gansu zai yi ficewar shi abin shi. Wani sautin murya da WikkiTimes ta samu ya tabbatar da yadda guda daga cikin jagororin masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ya tabbatar da yadda aka tattauna da mahaifiyar Dogo Gide kafin a ci gaba da aikin haƙar ma'adanan. Wasu bayanai daga masu haƙar ma'adanan na iƙirarin Ibrahim Usman Adam na cikin manajojin kamfanin Esotera da ke aikin kwasar ma'adanai. Da aka tambayi Ibrahim a ranar 9 ga watan Satumba kan zargin yana cikin manajojin kamfanin Esotera, ya ƙi cewa komai kan batun, amma daga bisani ya musanta alaƙa da kamfanin da ma yankin na Kurebe. Bayan da aka bayyana mishi irin hujjojin da suka sanya aka tambaye shi ko yana da alaƙa da kamfanin, sai ya ce ba shi za a yi wa wannan tambaya ba, don haka a je a tuntuɓi gwamnati. Duk da dai a ƙarshe ya ce zai iya tunawa kamfanin shi ya taɓa aikin haƙar ma'adanai a ƙauyen Kurebe. Metaden Da Abba Abdulrahman da ke a matsayin daraktocin kamfanin na Esotera sun musanta cewar suna aikin haƙar ma'adanai a Kurebe, amma kuma sun ce sun san Ibrahim, kuma ba manajan wurinsu ba ne. A cewar Abdulrahman ta wayar tarho, ya ce wani lokaci Ibrahim ya taɓa zuwa da wasu 'yan China suka yi amfani da lasisin shi domin shiga yankin na Kurebe daidai lokacin da ya rage wa'adi kaɗan lasisin nashi ya ƙare daga aiki. Ya bayyana wa WikkiTimes haka bayan wani mai haƙar ma'adanai ya yi iƙirarin cewa kamfanin shi ya taɓa haɗin gwiwa da Esotera saboda ba shi da babbar motar haƙar ma'adanai. A ranar 10 ga watan Satumba, WikkiTimes ta zanta da tsohon kwamishinan kan wannan zargi. A saƙon shi da ya tura ta WhatsApp, ya ce sam ba shi da lasisi na haƙar ma'adanai a ƙauyen Kurebe, kuma a shirye yake ya tattauna kan wannan batu da jaridar WikkiTimes. Kwana guda da faruwar haka, ya bayyana cewar baya aiki a yankin Kurebe, babu kuma wani dalili da ya nuna haka. Amma ya ce kamfanin shi ya taɓa aiki a wannan yanki kuma kusan shekaru 10 kenan da suka gabata. Tsohon kwamishinan ya faɗa wa WikkiTimes cewa babu wani haɗin gwiwa da suka yi da kamfanin Esotera, illa ya taɓa samun bayanin cewa sun yi sojan gona da lasisin kamfanin shi kafin wa'adin lasisin ya ƙare, kuma ya shigar da ƙorafi ga hukumar ma'adanai tun shekarar da ta gabata. Har wa yau, a wancan lokaci shine karon farko da ya haɗu da Ibrahim da wani Arzuka da kuma hakimin Allawa da jami'in hukumar ma'adanai Amina. Ya ƙara da cewa jami'in hukumar kula da haƙar ma'adanai ya ce musu babu yadda za a iya tabbatar da laifin sojan gona da tsohon kwamishinan ya yi zargin kamfanin Esotera sun yi ta hanyar amfani da lasisin shi. Tsohon kwamishinan ya ce jami'in ya sanar da su cewa dole sai an je yankin za a iya tabbatar da laifin na sojan gona da yake ikirarin an masa. Kuma jami'in ya ce ba zai iya shiga yankin ba, kuma shi ma kwamishinan ya ce ba zai iya shiga ba. To sai dai tsohon kwamishinan ya ce tabbas zai iya tunawa a wancan lokaci ya ji Ibrahim ya ce za su iya ziyartar wannan yanki. Shin wane matakai gwamnati ta ɗauka don daƙile haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba? A shekarar da ta gabata, gwamnatin Abubakar Sani Bello ta dakatar da aikin haƙar ma'adanai a yankunan Shiroro, Munya da Kagara, saboda yadda 'yan bindiga ke kai muggan hare-hare a wannan yanki. Kuma gwamna mai ci a yanzu, Muhammad Umaru Bago, ya jaddada umarnin dakatar da haƙar ma'adanai, inda ya alkawarin kawo ƙarshen haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Shi ma Ali Arzuka ya musanta cewar yana aiki da kamfanin Esotera, amma ya tabbatar cewa suna da alaƙa da kamfanin haƙar ma'adanai na 'yan China Mingjin Mineral Separation Nigeria Limited. Injiniya Adamu Garba Musa, darakta a ma'aikatar ma'adanai ta Niger, ya ce ma'aikatarsu tana fama da yadda batun haƙar ma'adanai ya zama wani lamari na rashin tabbas. Ya ce sun ji labarin kamfanin Esotera ta hanyar shugaban ƙungiyar matasa a ƙaramar hukumar Kurebe. Ya ƙara da cewa yana jin kamar kamfanin na da rijista daga gwamnatin tarayya, kuma sun tura ƙorafi na matasan kan kamfanin ga ofishin kula da haƙar ma'adanai na tarayya da ke jihar. Ya ce sun kuma nemi a ba su bayanai kan kamfanin, sai dai har kawo lokacin da yake martani ya ce babu wani bayani da suka samu. Daraktan ya ce sun aikewa da kamfanin gayyata makonni 3 da suka gabata, amma sun ƙi bayyana. Da aka tambaye shi to wane mataki suke ɗauka, sai ya kada baki ya ce za su sanar da matakan da ya kamata a ɗauka ga kamfanin ga hukumomin da ya dace. Wasu bayanai da bincike daga ofishin da ke rijistan kamfanonin haƙar ma'adanai NMCO ya nuna cewar an tantance kamfanin ne a matakin tarayya. Shi ma kamfanin Majelo Global Resources Limited ya samu tantancewa daga can. Jami'in ofishin kula da haƙar ma'adanai na gwamnatin tarayya Daniel Garba Gazama, da ya ce ya baiwa kamfanin lasisi shekaru 2 da suka gabata, ya ce ya san kamfanin amma bai san yana aiki ba, domin wurin da kamfanin ke aiki ba shi da tsaro.
Ya kuma ce zai aikewa da na sama da shi bayanan da WikkiTimes ta tattara. Wani ma'aikaci na daban da ya nemi a sakaye sunan shi a ofishin ya ce kamfanin ko fayil ba shi da shi a ofishin na kula da haƙar ma'adanai na tarayya da ke Niger. Wani basarake a yankin mai suna Yahaya ya ce bai san kamfanin na baiwa 'yan bindiga cin hanci ba, amma ya tabbatar cewa kamfanin na wurin da 'yan bindiga suka mamaye. Ya roƙi gwamnati ta kai wa yankunan ɗauki bisa yadda matsalar tsaro ta addabe su. Umar Ango da shine shugaban ƙungiyar matasa a Kurebe ya ce bai san ko masu haƙar ma'adanan na baiwa 'yan bindiga cin hanci ba, amma ya ce suna aiki ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma al'ummar Kurebe ba sa amfanar komai daga gare su. A tattaunawa ta manhajar WhatsApp da jaridar WikkiTimes ta samu zarafin yi da gwamnan jihar Niger, His Excellency Umar Muhammad Bago, ya yi godiya da jinjina bisa binciken ƙwaƙwaf tare da alƙawarin bincike kan wannan lamari da jaridar WikkiTimes ta bankaɗo. Ya ƙara da cewa dama tuni suka duƙufa wurin aiki kan wannan matsala ta haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, kuma nan da lokaci kaɗan za a ga sauyi akan wannan matsala insha Allahu. To shin me ya biyo bayan wannan binciken ƙwaƙwafi? Wakilin jaridar WikkiTimes Yakubu Muhammad da ya jagoranci wannan bincike ya tsinci kanshi a tsaka mai wuya da tarin barazana da shi da mai ɗakin shi, inda aka kira ta a waya aka buƙaci ta ba da bayanai akan mai gidanta a daidai lokacin da yake shirin tafiya ƙasar Sweden domin taron ƙarawa juna sani. An kuma yi barazana ga wani abokin shi Mustapha Gangare. Yakubu da ya jagoranci wannan bincike ya ce dama a matsayin shi na ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf ya san hakan ka iya faruwa, musamman a irin wannan bincike da ya bankaɗo. To amma wani abin farin ciki shine yadda bayan wallafa wannan bincike na ƙwaƙwafi, gwamnatin jihar ta Niger ta fara tattara bayanan masu haƙar ma'adanai. Kuma al'ummar yankin da Yakubu Muhammad ya jagoranci wannan bincike sun tabbatar mishi da cewar a halin yanzu ba a shigowa domin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a yankin. Kwanaki bayan wallafa wannan bincike, jaridar The Punch ta rawaito ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake na zargin wasu manya-manyan ƙasar nan da hannu wurin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya faɗi haka a lokacin da yake kare kasafin kuɗin ma'aikatar shi a gaban kwamitin ma'adanai da albarkatun ƙasa na majalisa. Wannan binciken ƙwaƙwafi na WikkiTimes ya haɗu ne tare da tallafin cibiyar nan mai rajin kawo ci gaba a aikin jarida, wato Center for Journalism Innovation and Development da kuma Open Society. Sai mun haɗa shiri na gaba.